Allah ta'ala wa barakatuhu. Suna na Hannafi Rabilu Musa, kamar da yadda kuka sani, kuma ni ba baƙo bane a wajen ku a wannan tasha. Saboda haka ina nan ina tallata muku wani fim series ne da za a fara shi mai suna Gidan Hada-Hada. Za ku ga yadda ake hada-hada. Ni ne ciyaman ɗin gidan, kuma ga ni ga waɗannan mutanen da kuke gani duk da su a ciki. Za ku ga yadda ake hada-hada. Kuma ba wannan fim ɗin da za mu fara shi, in Allah ya yarda, za mu sake shi ne a cikin wata channel mai suna Hada-Hada TV. Saboda haka ku je ku kalli yadda ake hada-hadan nan, kar ka bari a baka labari. Ƙara ka je ka garzaya ka ba wani labari, ko ba ka bane sha girgira ba?
Gaskiya ne.
To.
To, salamu alaikum jama'a. Ku kalli wannan fim ɗin namu fa da ya fito, Gidan Hada-Hada. Za ku ga inda sakarai yake haɗa munafunci kala-kala. Eh, kuma za ku nishaɗantu ku raƙashe sai kun manta da wasu fina-finan insha Allah, inda kuka kalli wannan. Kuma sannan channel ɗin namu shi ma mai suna Hada-Hada TV. Jama'a sai ku bibiya.
Yakwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Idan rana ta fito na ce tafin hannu ai baya kare ta. Hada hada talbijin, ka tuwo da murna da dariya da hawan jininka dan ka zo ka kalli ya girgirbau da sakarai da Hannafi Rabilu Musa ɗan Ibro dan ka kalli Hada Hada talbijin. A zo a nishaɗantar da kai, ka raƙashe, ka ji daɗin rayuwa. I love you Hada Hada gidan shashanci.
Kai.